Bari mu waiwayi wato abin da ya faru da wannan sanyin safiya a dab da shataletalen 'yan majalisu da ke nan cikin garin Kaduna, inda daidai lokacin da za mu zo gabatar muku da wannan shiri na Gari Ya Waye, muka hangi ɗaya daga cikin manyan mota ta gifta wato titi ta raba biyu kafin sauran manyan motocin su zo. Don haka ne muka ce bari mu yi mu ja hankalin waɗanda ke da ruwa da tsaki na ganin an kautar da wato faruwa da kuma ci gaba da tara hanya a yayin da aka ce an samu matsala a tsakanin direbobin manyan mota da wannan hukuma ta Castelia, wanda tuni a cewar su waɗannan masu manyan mota a cikin dare suna cikin tafiya abubuwan da ya faru ya faru. Ba za mu cika ku da surutu ba, bari mu ga wannan rahoton domin ganin abin da ya faru. Alabar shi idan mun dawo za mu ƙara ba da dama domin ku kira ku faɗa albarkacin bakinku. Ɗan inda.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Sunana Jabir Suraja. Wato abin da ya faru shine kasancewar cikin garin Kaduna an sa dokar shigowa da rana saboda zirga-zirgar mutane, kamar yadda kake gani gashi motoci sun yi yawa yanzu. To manya-manyan motoci ka san ba kamar irin ƙananan motoci ba ne ba. So don haka sai ya zama an takaita zirga-zirgar su. So wannan dalilin ya sa sai da daddare ake biyowa a zo a wuce, saboda kaga lokacin babu manya-manyan motoci. So da haka wucewar da muke yi ɗin nan, sai mukan samu wani lokacin 'yan Castelia suna tarewa hanya. Akan ɗauki 5,000, 6,000, wani lokacin har 10,000 a ba su. Wannan abin da ake ɗan basin a ɗauka isani ne da sasanto tsakanin direba da ma'aikacin hanya, ko ba haka ba? Amma a gaban mun nan muna tsaye, kamar yadda muka taho muka zo wucewa, kamar yadda kowa yake wucewa, muka zo muka samu sun tare hanya. Mun tsaya mu yi magana da su, sai suka nuna mana a mu faka za a sasanta. Fakawar mu a sasanta, sai suka anshe wayar direba.
Kimanin ƙarfe nawa?
Kimanin ƙarfe 12 da wani abu, akalla ƙarfe 1 saura, eh.
Ƙarfe to yanzu gashi mun hangi kun gifta hanya, kai ke
Wato abin da ya faru a ganin direban mota, abin da ya faru shine direban mota ya tafi wajen su, tunda sun tafi da batir office ɗinsu, sai ya tafi wajen su za a yi magana da su, lalle lalle ya za a yi a sasanta, tunda batir yana wajen su, tunda mu dai wannan shine hanyar cin abincin mu. Idan wannan kayan bai je ya sauka ba, mu ba mu samu abin da za mu ciyar da iyalinmu ba, ko ba haka ba? So don haka sai aka je a yi magana da su, muka ari batir na tayar da mota. Mota tana diri akan za su ba mu batir akan charges ɗin da za a ba su ₦70,000. An aje magana ₦70,000, tsakani da Allah ne an suka karɓi 70,000 shikenan. Ana zuwa ofisin sai suka ce ₦150,000.
To ba ku ganin a wannan rana da ake gudanar da bikin Kirsimeti tara hanyar nan zai iya jawo cikas na wucewa, wasu ba su da lafiya?
To ai abin da ya faru shine ita wannan motar tayar da ita aka yi akan cewa mu za mun haƙura ma tafiya za mu, batirin ma bar musu za mu. Dalilin da yasa shine wannan dai kayan in ka haska shi za ga kwandon tumatir ne. Tumatir kuma duk inda ya kai wani lokaci a mota zai iya lalacewa. Ba a san asarar adadin abin da za a yi ba, tunda masu kayan nan su suka san nawa suka sai kayan su. Mu aikin mu shine mu je mu kai, akan idan muka dawo sai mu zo a sasanta abin da za a yi. Na tayar da mota ina jiran ogana ya zo shi. To oga kafin ya zo sai muka yi waya da shi, ya ce min gashi nan zuwa. Na ɗauko mota tunda a can baya aka faka mota, suka cire batir. Na iyo gaba da ita na faka a nan wajen. Kafin ya ƙariso sai na ce bari na fara tafiya, yana zuwa tafiya za mu yi. Ina tahowa da mota kawai mota sai ta mutu. To batir kuma yana hannunsu.
So kaga kiran ka ga gwamnati da wayanda
Kira na ga gwamnati, muna roƙon alfarma ga gwamnan jihar Kaduna don girman Allah ya taimaka mana a fitar da clear issue akan wannan lamarin, ya zama na kowa ya san abin da yake da akwai. Lamarin nan idan dai na shiga cikin gari da daddare ne za mu bi, idan an ce kar mu bi, mu masu bin doka ne, kamar yadda suka tare mu muka tsaya muka yi magana da su, saboda akwai wanda mun gani sun tare sun ƙi su tsaya.
Sunana Umar Nasiru.
Me ya faru da
Na tafo da daddare misalin ƙarfe 12 da wani abu, sai Castelia ya tare ni. Akwai abokina da muka yi waya da shi akan zai haɗa ni da Castelia da zai tsallakar da ni. Da na zo ni sai na taka birki, sai ya ce min yana roundabout ɗin nan na farko. In na zo in taka birki, in na taka birki in gai sunan shi, sai in bashi abin da zan bashi. Sai na zo da na taka birki na ambaci sunan shi, na haɗa su a waya, sai ya ce in faka. Da na faka Muna cikin haka sai karɓi wayata, sai hana ni wayata. Ana cikin haka sai suka cire batira. Sun cire batira, muna ta sasanci, muna ta sasanci, zan ba su 25,000, sun ƙi yadda. Suka ebi batira suka tafi ofis. Mun je ofis, sun ce sai ₦150,000. Na tafi akan zan karɓo batira, sai aka ce mun an rufe hanya. Sai na tafo na baro gurin shi wancan ɗin. Yanzu na ba su 70,000, sun ce ba su karɓa ba sai ₦100,000.
Yanzu menene kiranka ga gwamnati akan wannan abu?
Ce sai ₦150,000. Na tafo akan zan karɓo batira, sai aka ce mun an rufe hanya. Sai na tafo na baro gurin shi wancan ɗin. Yanzu na ba su 70,000, sun ce ba su karɓa ba sai ₦100,000.
Yanzu menene kiranka ga gwamnati akan wannan abu? Duba da cewa yau ake gudanar da bikin Kirsimeti, mabiya addinan Kirista suna wato ziyara da sada zumunci.
Sosai.
To gashi an hanya ya rufu. Me kiranka dangane an kawo ƙarshen wannan matsala?
Gaskiya ya kamata gwamnati ta gyara mana, tunda doka dai ƙarfe 6 ne, kuma ya kamata a ce in ƙarfe 6 ta yi su tashi.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To, barkanmu da dawowa daga wannan rahoto da wato muka kawo muku game da abin da ya faru da sanyin safiyan nan a daidai shataletalen runabout na wato 'yan majalisu.